أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبدي ورسولي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو إن شاء الله ذا درسنا 45 a cikin wannan littafin na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a nan masallacin Imam Malik wanda yake kan titin Giro a nan shiyar Runjin Sambo, Sakkwato, babban birnin Shehu. Muna amfani da wannan dama mu nemi addu'a ga 'yan uwa game da musibar da ta cimma 'yan uwanmu mutanen birnin Maiduguri na ambaliyar ruwa a sanadiyar fashewar dam. Duk da kuke tsammanin al'amarin ya wuce nan, kuma ɗan uwa da dama gaskiya cikin abokanmu, abokan karatu da wasu almajiranmu sun shiga wahala ƙwarai da gaske. Wasu sun rasa kusan komai da komai, domin ruwa sun kai makwano wasu unguwannin. To kaga baka maganan wai a shiga gida ko a ɗauki wani abu. Wasu kan sun ɗan samu sun fita da ƙalilan abubuwa. To amma ko haka Allah ya kiyaye, mutum ya kwatanta ya gani a ce ka bar gida ka koma daji da ɗan wani abu da ka ɗauko daga cikin gidanka, me zai yi maka? Ta kai ma unguwannin da Allah ya tsare wanda suke kan tudu kamar ta hanyar airport, to nan ne ake zuwa duk wani mai ɗan abin tallafawa a tara mata su ɗan dafa duka, a shiga kwale-kwale a je sauran unguwannin da suke a kai masu tallafi. To yaushe mutumin da yake zaune na jiran mai sadaka ya dafa abinci da wata unguwa ya kawo masa, yaushe zai samu daɗin rayuwa? To ka tuna fa akwai jama'ar da za su ya kullum suke nema. Wani kila ma'aikaci ne daman ga wata yake jin alat. To amma wanda shi tura baro yake da yalo ko da doya ko ya ɗauka bisa ka ko aikin ƙarfi yake sai ya leburanci, to ina magana leburanci a nan? Aikin agaji ne kawai ake. To me zai ci shi irinsa? So al'amari ya wuce duk tunanin ku, amma dai alhamdulillah mun yi farin ciki da response na gwamnatin tarayya da wasu manya-manyan attajirai. Ɗazu ne ma da asuba nake ganin Alhaji Aminu Ɗantata ya ba da miliyan 1,500 domin a sai kayan agaji a tallafa musu. A nan cikin gida mai girma Jarma ya ba da miliyan 20, ɗan iyan Jarma ya ba da miliyan 5, akwai wani cikin yaransa ya ba da 500,000. To haka dai groups na malamai daban-daban da nake ciki muna ta haɗawa, kowa da inda yake focus ɗinsa. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu da muke ji da su, Professor Abubakar Alhaji, yana cikin wanda abin ya fi komai tsananin taɓawa. Muna cikin group ɗin zauren malamai da shi. To haka dai akwai yan uwa da dama. Akwai ɗan uwa Sheikh Madu Mustapha, wani ikon Ubangiji bakin ƙofar gidansa ruwan suka tsaya. Ba su wuce nan ba. Na ce to shehi, wannan karama ce daga shehun gabas na Borno. Allah maɗauke sarki ya kawo musu agaji kuma ya ɗauke wannan musiba. Sannan ana ta maganganu game da musabbabin wannan al'amarin. Gaskiyar magana fa ya wajaba dukkan mu ji tsoron Allah. Mu ne muke zama shugabanni kuma mu ne muke ta'asa. An faɗi cewa an yi ta ba da wanin, an yi rubuce-rubuce, an yi kiraye-kiraye cewa dam ɗin yana da matsala, amma aka bari har aka kai haka. To wa ya sani ko nan gamu da Bakolori nan, gamu da Goronyo dam nan, gamu da Shagari dam, gamu da wancan na Talata Mafara Koloni, ya ake kiransa shi da Bakolori ko? To ga na Kalmalo na nan waje ile, wa ya sani ko duk suna da matsala ba ta aka bincika su ba. Ya kamata shugabanni su tashi tsaye. Duk abin da kake da ikon yi ka hana faruwar musiba kana shugaba, to in ba ka yi shi ba matsala ta faru, Allah zai kama ka. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa ina tsoron akuya ta ɓace ma mai ita a cikin daji, Allah ya tambaye ni. To ta ina Allah zai tambaye shi? Ni na yi ta nazari, na ta tunani, wai ai ba tituna ake irin waɗannan ba ga lokacin ko? To shi dai na tunanin tun da shugaba ne kadai musiba ta cimma wani a tambaye shi. To idan ka kai da dukiyar al'umma take hannunka, kana fidda biliyoyi, kana wasu abubuwa da ƙila ga ra'ayin kaɗai suke ayyuka, ga ra'ayin al'umma ba ayyuka ba ne. Kai ma ɗin ka sauka zai yi kai da na sani. Kun ga abin da ya faru yau. Garkuwar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya fito da kuɗi naira miliyan 1,000 Ya ce don Allah ga su araba ma bayan Allah talakawan jihar Sokoto. Yana roƙon gafarar abin da ya gabata. Ya ce ya san akwai giɓi a lokacin mulkinsa na shekara 8, kuma ya gode da amincin da aka bashi, amma ya yadda akwai giɓi, don haka ga wannan a rage raɗaɗi, kuma yana roƙon gafara. Na gaya masa ce ka gode ma Allah, mutum nawa ne zai shekara 17 da sauka daga mulki, kuma yana da sukuni da zai iya wannan, kuma yana da imanin da zai iya wannan, kuma yana da damar da zai iya wannan. To duk wanda ya sauka mulki sai da yana tuna, wai don Allah da yin kaza da na yi, ashe da kaza. To tun yanzu ka tsaya kai shawara da masu hankali da ilimi domin su faɗa maka abin da ya dace. Wani abin in yayi sai ka rasa don wa aka yi shi, kawai don shi shugaba yana sha'awarsa. To amana ce, idan kuɗin aljihunka ne, in kana so ka ɗauka ka bayar cash, in kana so ka ce a sai doya a soya a raba, in kana so ka ce a'a kwata kawai za a gyara unguwanni, in kana so ka ce fitillun masallaci za a gyara, in kana so ka ce tabarmi. Amma idan abu na al'umma ne, abinda an wajibi ka tsaya nushan lillahi wa rasuli wa ummati nabiyyihi, tsakani da Allah mi al'umman nan ke buƙata. Muna cikin tarin ɗimbin matsaloli, sai ka ji wani ya ce ya ware miliyan 150 a buga alƙur'ani. Wa ya gaya maka ya yi nemi alƙur'anin karanta ya rasa? Masara aka rasa. Ko ba wai ina cewa kar a buga alƙur'ani, don wasu suna amfani da wannan su hana duk ayyukan ibada in a'a, amma gaskiyar magana akwai abin da ke ce prioritization, ko me kuke ce mishi da larabci? Eh, akwai abin da ke ce mishi sulamul aulawiyat, hierarchy of priorities. Komi akwai na gaba da shi. To idan kuɗinka ne duk da kai sai dai ya zama ka samu falala ba, amma in kuɗin al'umma ne wajibi ne kai abin da al'umma take buƙata da shi. Ina roƙon Allah ɗauke sarki ya kama ƴan uwanmu na Borno tallafi. Kuma ina kira ga dukkan wanda suke da dama su saka jari. Alhamdulillah mun yaɗa account number na Muslim Umma na Borno, kuma ni ban yaɗa ba sai da na fara zuba nawa da na iyalaina, sannan na ce jama'a gashi. Kuma na shiga duk group ɗin da nake da iko, na sa ga shafuka na na social media. Alhamdulillah na ga abin yawa sosai. Ina fatar abin da aka tara ɗin Allah ya samu tarayyar lada, su kuma Allah ya kure musu wannan matsala. Mu da ba mu shiga cikin ta ba, Allah ya kare mu. Mu gaskiya shugabanni su tashi tsaye su duba abubuwa irin waɗannan. Tunda muna da dam dam ɗin guda uku kenan gare mu ko huɗu a cikin jihar Sokoto, da duk inda akwai su, shugabanni su tashi sa a je ƙwararru su je su duba me halin da suke ciki tun ba a samu matsala ba. Allah ka yi mana muwafaka. Yau muna daren 19, to muna daren 19 ga watan September 2024, daren 16 ga Rabiul Awwal 1446, shekara ta 1446. Kuma kamar da muka faɗi, darasi na 42 ne zama a cikin littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah mun kammala sashe biyu na littafin, sauran mu sashe na uku, shafi na 199. Mala ya ce alqismu thalithu fi ma yajibu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba nan za mu tashi ba? Shine ko? وما يستحيل في حقه أو يجوز عليه وما يمتنع أو يسوء من الأحوال البشرية أن تضاف إليه. Wannan kashi na uku na littafi zai magana game da abin da ya wajaba ga annabi. Misali, Allah ya ku annabi, wajibi ne ya isar da saƙo. Allah ya aiko shi da manzanci, wajibi ne ya riƙe manzancin da ya yi aiki da abin da aka murce shi da sauransu. Sannan bai halarta manzo Allah ya ƙyale mutane kan bata yana ganin su. Shi yasa duk abin da aka yi gaban annabi ba a ya ce ƙala ba daidai ne, don shi bai halarta ya shiru. Wa ma yastahilu fi haqqi, akwai abin da bai yiwa ga annabi. Misali, bai yiwa ga annabi ya shiga dumu-dumu cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. Aw ya juzu alai, akwai wanda ya halarta gare shi ya yi aure, ya ji daɗi, ya kashe kuɗi, ya ci nama, ya duk abin da annabi jin daɗi halarta annabi ya yi, sai dai in don ƙashin kansa ya ga bai buƙata. Wa ma yamtani'u, akwai abin da ba zai yi gare shi ba. Aw yasihu, akwai abin da yana inganta min al-ahwal bashariya. Misali, zai yi rashin lafiya, zai yi zazzaɓi na masassara, na malaria, Manzo Allah da sahabbai duk su yi malaria da suka je Madina, saboda Makka babu itatuwa, duwatsu ne. Da aka je Madina kuma ko ina itacen dabino ke tsakanin gidaje, ruwa na kwanci, saboda ka dole a samu sauro. Sun yi malaria mai tsananin gaske wadda sai da ya kai ma su sai da na Abubakar, su Bilal, kai kusan duk wanda ya zo daga Makka sai da kai bai iya motsa hannunsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya roki Allah, ya ce Allah ka kwashe wannan annoba ka kai ta Jofa can cikin daji, cikin duwatsu. To sai Allah ya ɗauke musu ita. Bilal ya tsammanin mutuwa zai, yana waƙa kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki nalihi. Yau kan cikin mu kowa mutuwa na kusa da shi kamar yadda madaukin takalmin sai ke kusa da kafarsa. Sun ga mutuwa karara. Alalai tashiri hal abitanna laylatan biwadin wa hawli idkhirun wa jalilu wa hal aridan yawman miyaha majannatin wa hal tabdu walli shamatun wa tafilu. Yana kewan Makka saboda kishin garin da ya fito. To ƙarshe Allah ya ɗauke musu wannan annoba. To ya halatta annabi ya ciyo, ya halatta a ƙulla masa wani sharri ya kai gare shi a matsayinsa na ɗan adam don ya samu ƙarin ɗaukaka wurin Allah, kamar yadda aka haƙa ramuka a Uhud ya faɗa cikinsu, kamar yadda aka harbe shi da kibiya har ta shiga cikin kumcinsa, ta shiga ta ɓalle haƙoransa, kamar yadda aka ƙulla masa sharri irin wannan na sihiri ya zame masa rashin lafiya, ya rinka ganin abu ba daidai ba. To duka wannan ya halarta ga annabi, kuma bai taɓa darajarsa da mutuncinsa ba, kamar yadda annabi Yaqubu alaihi salatu wasallam alqur'ani ƙaraice ya makance, temporary makanta wadda tsananin bakin ciki ya kawo ta. Don da Allah ta'ala ya ce falamma an ja'ahu al-bashiru alqahu ala wajhi fartadda basira. Da ɗan saƙon Yusuf ya zo da rigarsa ya jefa masa, fartadda basira, sai ya dawo mai gani. To a dafa ya makance. Su ba illa ba ne don an samu irin wannan, amma ya zama ƙaho na dindindin. To irin wannan nau'o'in cututtukan ba za su halarta ga annabawa. Misali ne bayar, ya ce wa ma ya au yasuhu min al-ahwal al-bashariyya an tudafa ilai. Akwai yanayi yanayi na dan adam wanda ya halatta a jingira manzon Allah, ko wanda bai halatta a jingira ma manzon Allah ba. Kamar misali ce annabi ya manta abu, laifi ne? In bai manta ba dan adam ba ne kenan. To wasu suke sai su ɗaukaka annabi daga duk abin da ɗan sai su mai da shi ba annabi ba, kuda ba ya taɓa shi. Sannan in yana tafiya ko yaushe girgije yake masa inuwa. Inda ya shiga wata matsala, tsananin zafin rana ya dame shi, Allah ya koro girgije ya wannan kata karama ce ta, amma ba a ce kwata kwata shi ko yaushe girgije ke masa rakiya ba. Wannan kuma karamar tasa har ga al'ummarsa. Ku tambayi Malam Ibrahim Ashabu, afwan, Malam Ashabu, mahaifin Malam Ibrahim, Malam Muhammadu Ashabu, da suka tafi Makka ƙasa, akwai inda kishi ya kai musu ko kaka kwana biyu uku ba ruwa ba alamarsu cikin daji. Sun yi ban kwana da juna, sun kwanta suna jiran mutuwa, sai suka kawai girgije ya kan kama, aka saki ruwa suka sha, suka yi wanka, suka yi guzuri, suna ɗagawa daga wurin suka gawa ba inda ruwa yake, su kaɗai ne Allah ya kawo. To kaga wannan karama ce ta annabi a cikin al'ummarsa. Haka irin wannan yana ya faruwa, amma ka ce shi gaba ɗaya ko ina yake tafe yake da girgije, kuda ba ya taɓa shi, to ya kai sauro ya kai ga samu sa malaria. Su wannan ita ce bashariyar tasa wadda ɗaukaka ce gare shi, sannan mu daraja ce gare mu, cewa irin mu ne aka ba annabci, ko ba haka ba? Kuma rashin fahimtar wannan yasa mushrikai suka yi ta musu, ya za ya kai ka ce wai kana gana da yaushe kai ka kai wannan matsayi, to ya ɗaukaka ku ne aka yi, in ɗan uwanku ya kai ya nuna kuna da daraja, ko ba haka ba? Yanzu ba alfahari muke aka ɗauki wani ɗan Sakkwato aka masa wani mukami mai kyau ko minista ko wani abu ne na ƙwarai ko duniya ta ɗaga shi a ce wannan. A san da aka ba Malam Abubakar Gumi kyauta yabo na duniya a ƙasar Saudiya, har waɗanda ba Ahlus Sunna ba su yi ta murna namu ya samu. To kaga ashe namu ya zama annabi abin daraja ne. To amma yana nan shi buɗin ne, zai yi bacci, zai gaji, zai wahala in ta kama da sauransu. To shine sai ya kawo wasu daga cikin ayoyi. Qala Allah ta'ala: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما محمد إلا رسول. Manzo bai kasance ba face manzo. Manzancin ne bambanta shi da ku, mana ɗan adam ne irin ku, mutum ne irin ku, duk abin da kuke yana yi, amma shi manzo ne. Haka inda kuka bambanta da shi, yana karɓo sako daga Allah kuma yana bin saƙon na bai saba masa. Qad khalat min qabli rusul, ayi manzanni gabanin su, haka ba da abin mamaki ba ne, ba sabon abu ba ne. Afa in mata, to idan ya mutu, aw qutila, ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya ku bar addinin. Anan ba sakwace da ya fassara shi afa in mata, in ya mutu. Amma in ka zo kace manzo Allah ya mutu, ba sakwace zai ji da nauyi, saboda al'adar mu ana sayawa. Mutuwa kanta suna ganin daga larabci muka ɗauke ta. Amma na faɗa muku, malami na Malam Muhammad Isa Talatan Fara yana ganin ba haka ba ne. Ci a ce musan mutuwa ba sai da balarabe ya taho, ba a mutuwa kayan zuwan balarabe. Sai ce tawafuqul lughat ne. To kuma menene dai ladabin magana sananne ne, kuma a al'umma ana yin sa. Na ga suna ta mana musu a Facebook, don me ba za mu ce an mutu ba? Wannan ladabi ne kawai na magana, ba aƙida ba ce, ba ce muka yana duniya ba. To wanda baya duniya yana ina? Ya mutu. Amma ka ce ya cika, ka ce ya rasu, wato kai ɗan kalmomin mu fa nan Sakkwatun, ka ce wani ashe babanka ya mutu, wallahi baka masa ta'ziyan bai fi alheri. Don yi gani ki kamar da shi dabba, dabba ɗaya ke ce ba ta mutu a nan. To amma duk da haka in aka zo fassara wannan aya, ba sakwace na tafa in mata shi idan ya mutu, au kutila, ko an kashe shi, saboda ana so a bambanta mutuwa da kisa. Amma in ba haka ba, da mautu din ne kawai sai muka ce to idan ya, sai mu ce idan ya cika, saboda ya fi daidai da ladabin maganar mu. Amma mu cika me ma na cika? Karewa da duniya su da abu ɗaya ne. Na ga wani ustazu Ahlus sunna mai gaunin gaskiya da ta sukan mu akan wannan. Wannan rashin sana ai ko a ilmomin shari'a da kace la mushahata fil istilah, in kuka saba ma kanku da abu ba ma yanda zai tada ku da gare shi, shari'a za ta bar ku a kansa. To kaga kenan a nan sai Allah ya halalta masa yin mutuwa, ya halalta in ma ta kama a kashe shi, don an kashe wasu annabawan a baya. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Duk manzon da ya zo ku ba ku bari ya zauna lafiya da shi, sai kun yi girman kai, ku kashe wasu, ku karyata wasu. Kenan manzanni takan ɗauro har kashe su ayi. Haka shi ma abu ne da bai faru ba, amma da zai iya faru da Allah ya so, ba kuma suka ba ne gare shi don an kashe shi. To don me da Allah bai kare shi ba? Don me da bai kare wancan manzannin ba? Don hikima saka ta gudana, matsayi ne a gare su. Allah ya aiko ka zuwa ga mutane, mutane sun kare ta har sun kai ga kashe ka. Akwai martaba da daraja ɗaukaka da tafi wannan? So wanda ya mutu a tafarkin sa na da'awa, muna yi masa fatan cewa ya samu wani matsayi irin wanda wasu annabawa suka samu a can baya, kamar nan gare mu irin su Dan Mai Shiya, irin su Albani, irin su Ja'far da ire su, da duk wanda ya mutu bisa tafarkin Allah, ma'ana aka kashe shi don ɗaya addinin. To Allah kai mana ƙarshe mai kyau. Allah ce mai yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'an. Duk wanda ya ba da baya bar addinin ba zai cuta ma Allah da kuma dama muna addini ne don kanmu. Wa sayajzi Allahu shakirin, Allah zai saka masu godiya. To a nan game da annabi kenan, akwai kuma magana sauran annabawa. Allah ta'ala ya ce wa qala ta'ala mal masih ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqah kana ya'kulani at-ta'am انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. ما المسيح ابن مريم إلا رسول. Masihu Isa ɗan Maryam bai zamo ba face manzo, shi ba wani bambanci gare shi da sauran mutane ba sai manzanci. Kai da ka ce annabi mu qad khalat min qablihi rusul, ayi manzanni gabanin sa. Wa ummu siddiqa, mahaifiyarsa mai matsayi ce, daga annabawa sai siddiqai. Ita bata zan ba annabiya ba, don ba taɓa ba annabiya mace ba. Da ku an samu annabawa mace, to da Nana Maryam ta zama ba annaba, da Nana Khadija ta zama ba annaba, amma ba su zama ba. Amma siddiƙai ne, haka na Aisha, haka na Hafsa, duk siddiƙai ne.
Malamin mu Sheikh Abdulrazak Albadr, Allah ya kara masa lafiya, duk ya karanta da hadisi na Aisha sai ya ce as-siddiqatu bintu Siddiq. Ka'ida ce, ba zai faɗi sunanta kawai Aisha ba, sai ya ce as-siddiqatu bintu Siddiq. Ba mai koyi da shi ga faɗi wannan ba sai akai akai, amma shi bai taɓa faɗinta sai yayi wannan. Kana ya kula ni ta'am, Allah ya ce suna cin tuwo, suna shan madara, suna cin nama, duk abin da muke ci suna ci. Kun gane karatun? Ba fa cin ake nufi ba, abin da zai biyo bayan ci. Amma alƙur'ani sai tsaya nan da Allah duk wanda ya cika cikin sanan dawa takwas mai zai ai riga an sani. A kai ko ya ka faɗi bayan ba an yi shiru, kai sai ka kawai ka faɗi a ranka. Wato Ubangiji yana so ce yanzu wanda a haka za ku ce mashi Ubangiji, wanda an jima cikin sa zai kulle, dole ne ya nemi inda zai rabu da mutane, ya cire tufafi ko mai girmansa, da babbar riga da alkebba da rawani, duk ya tumbuke su, ya koma ya kukkulle, ya ba da dama a yi abin da ya kamata. Wanda haka za ka ce Ubangiji. To shi ne sai Ubangiji ya tsaya nan ka ce abinci fa suke ci. Wato gare ku masu hankali ku gane bayani. Ai cin abinci shi ka bauta alfarma ce, don kana ma ci da gaye, kana wani ci da wuka a nan da wani cokali, ko ba haka ba? To bayan awa 8 fa zai faru? Haka yadda wuka ke kai gaba. In ma ba samu wuri ba to an samu matsala. To kaga kenan halal ne ga annabi ya ci abinci, halal ne ya je ban daki, kamar yadda halal ne ya yi sha'awa ga iyali, halal ne ya yi aure, halal ne ya je ya biya bukatarsa irin yadda sauran mutane ke biyan bukatarsu. Ba irin yadda kiristoci ke ɗauka in ka kai wani matsayi baka aure ba, ba haka ba ne. Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, duba yadda muke bayyana musu ayoyi ga su ga fili, sun Manzur anna yafqahu. Duk da haka kuma ka duba yadda ake kawar da su. Mutumin da ke zuwa ban ɗaki ya kashi ka ce shi a Ubangijinka, ai iyaka kaucewa annan. Wa qala ta'ala وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام، إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام. Ba mu aika wasu gabaninka da manzanni ba sai duk abinci suka ci. Ma'ana ba mu taɓa aika mala'ika ba, mala'ika ba ya cin tuwo. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim ya ga bakinsa mala'iku, bai san mala'iku ba ne, ya ɗauka mutane ne. Faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa'awjasa minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bighulamin alim ko halim. Ku saurara Habibu ɗaya nake so ya faɗa. Wa basharu bighulamin alim. Fa aqbalat imra'atu. To ai sai nake so in bambanta, ka sai ana karatu lokaci bace mutum suke in ba irin ku da gangaran ba, yan sama sama na. Allah ce la yakuluna at-ta'ama yamshuna fil aswaq, suna ci abinci suna zuwa cefa ne. Kida yamshuna fil aswaq, in ba ka bai zai kai ka kasuwa. Ministan tsaro da zuwa na faɗin ministan tsaro ya ce wai ka san ministan tsaro? Ya ce a ƙwarai ko na san ministan tsaro, ai kullum shi muka taya biɗa. Ya ce ai ko su sojoji da ka gani duk bisa hanyar, ya ce duk ministan tsaron na suka son su kawo gida. To mutumin da ka zuwa biɗa ce fa ne ya kawo gida, kaga mutum ne. So kenan ya halatta ga annabi ya shiga kasuwa ya yi ciniki, ya saye ya sayar. Annabi ya kan aika a sayo masa, yakan tafi da kansa kasuwa. Hakika ni ma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci tun kurciya don samun na dogaro da kai, yayi kiwo, ya shiga fatauci. Daga baya baffan babansa ya ga yana jin tsoro ya janye shi. Wa qala ta'ala قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Qul innama ana basharun mithlukum, faɗa musu ya kai manzo, ka ce musu ni fa innama adatu hasrin ko kawai dai ni basharun mithlukum, mutum ne irin ku, ba ni da wani bambanci da ku. To kaga su fa da ke cewa sai an ce annabi ba mutum ne ba, ya za ku yi da wannan aya? Kuna ta wani kauce kauce, laifi ne an ce mutum ne? Sai wulaƙanta, mu wulakantattu ne? Ba laifi ba ne. Sai ce yuha ilayya, bambanci na da ku, ni wahayi ake mini. Shi yasa an san sadda aka yi cikinsa, an san sadda mahaifiyarsa ta yi ta laulayi ta sha wahala, aka yi ta jika sake-sake ana bata, an san sadda ta yi naƙuda, an san sadda ta haife shi, an san wadda ta yi arbeki, aka ɗauka aka yi wanka, wannan ta goya, wannan ta shayar da nono, ya tafi yi wasa da ƴan uwansa yara, duk abin da ɗan adam ke yayi. Sai da kai 40 sannan Jibrilu ya fara zuwa. Duk a shekarun nan 40 shi ba mutum ne ba? Yanzu daga Jibrilu ya zo kama saƙo ya tashi daga zama mutum? Ga hankali fa jama'a, ya tashi daga zama mutum ba, amma dai ya samu wani matsayin da daman Allah ya aje masa shi. Kuma Allahu a'lamu haisu ya tsalo risalata, Allah ya san inda ya kamata ya sa manzanci. Don haka ko kafin manzanci mutumin kirki ne, bai taɓa sujuda ga gunki ba, ba su taɓa bashi shawa ba. Da ma manzanci ya kusa watannin da shida bai da aiki sai ibada. Ala billati Ibrahim. Don haka yake keɓe a kogon Hira in kwanuka, in guzuri ya ƙare ya sake dawowa. Akan wannan halwar da manzo Allah ke cikin kogon Hira, wani baturen Jamus ya musulunta. Bincika san yan kwankwanto ne da bincike, zo binciken tarihi annabi ta har cikin kogon ya shiga ci. Yanzu a wancan lokacin ba lantarki, ba mota, ba titi, ba ruwan famfo, ba kuwa haka zai ci kujallo ya zo ya zauna nan, ya shige cikin wurin nan, cikin duhun nan, ya yi kwanuka sannan ya koma ya nemi guzuri ya sake dawowa. Ya ce wannan ba zai yi ƙarya ba, daman gaskiya yake nema sai ya same ta. Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Abinda ake mini wahayi shine in faɗa muku ubangijin ku guda ne, kar ku yi shirka, kar ku riƙe wani ubangiji ba Allah ba. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke fatar jin daɗin haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayin ƙwarai. Ba ka samun falala wurin Allah sai kana aikin ƙwarai. Kuma tare da haka wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kar ya haɗa bautar ubangijinsa da kowa. Da zaran ka shirka, aikin kar ƙwarai bai amfanin ka. In ka tankwaye ga sallah kamar baka baka, in ji Malam Hamidu dole kai Allah gafarta masa. To in fa kana shirka baka shiga aljanna, aka gama da rahama Allah. In ka yi sadaka da dala miliyan 100,000, in fa baka, in kana shirka baka shiga aljanna. In ka shekara azumi baka shan ruwa, ka kwana kana kiyamul layl, in kana gaskata ka baka shiga aljanna, baka gama da Allah cikin rahama. Don haka faman kana yarju liqa rabbi, duk wanda ke so ya ji daɗin haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, yayi aikin ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kuma ya foundation idan babu shirka. Da zara akwai shirka an gurɓace. Masanan kwamfuta sun san wannan. Duk abin da kwamfuta ta tara, in virus ya shiga miya kai ya wargaje ta. Sai ce fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kaga shi annabi Muhammadu tsira da min Allah sabbata gare shi, wasairul anbiya, da duk sauran annabawa, min albashar, cikin mutane suke. To Allah jama'a, wai ana karanta littafin nan fa zaurukan mu da me yasa suke ce mana lalle sai an ce annabi ba mutum ne ba? Ina suka samu wannan? A shifan nan duk mun san uwayen mu sun karanta shi. Ni na gado na gada ga mafina yana na yanzu haka, wanda na saya tsamiyar dila ga CD ACD, ni ko ₦5 ne ko sule 5 na manta. Kai wallahi ₦5 yawa gare ta, kila sule 5 ne, mujalladi biyu, around kila 84 85, ban sai yana nan cikin maktabatar sahaba, mai wani makari, yana da hard cover, sai yana da takarda, shi ma yana nan. Su mu suna karanta littafin nan, amma sai a zo da wani abu kuma daban a gurɓata tunanin mutum. Ya ce fa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sa'irul anbiya'i, manzon Allah da shi da duk sauran annaba, min albashar, cikin mutane ne su, ursilu ila albashar, aka su cikin mutane. Walaula zalika lama ataqa an-nasu muqawamatum, inda ba mutane ba ne ai da mutane ba su iya faɗa da su. Kaga wannan ma wata hujja ce. Kai Alqazi Iyad akwai basira, masha Allah. Inda ba mutum ne ba kuna riƙa makami ku ta san mishi mutum ne. Wal qabula anhum, da mutane ba su iya karɓa gare su don babu muwafaqa.
Yanzu aka aiko aljani ya tsaya ƙofar gidanka, da ka fito ka kalle shi ruga da gudu za kai ka koma baya. In aka aiko mala'ika duk gari ruɗewa za a yi. Wa mukhatabatun da baka iya magana da shi don hankalinka tashi zai yi. To sai aka aiko wanda irin ka ne. Qala Allah ta'ala walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisun. Sun ce sai an aiko musu mala'ika. Allah ce to da mala'ikan ne ma ba zai zo muku ba sai mun mai da shi mutum, kuma da abin ya kuma rikita ku. To yanzu Jibrilu sunna sun ce sai mala'ika zai zo, to Jibrilu ka je wurin su, to ba kuma su iya ganin kai da kake, zaka ka koma mutum. A ci hayin sai abin ya riƙe sai ta ba mu ga mala'ikan ba, mutum ne. Ai lama kana illa fi suratul bashar, da an aiko mala'ika da ba zai zo ba sai a sura ta dan adam, alladhina yumkinuhum mukhalatatum, wanda zai yi su hulɗa da su. Iz la tutiquna muqawamatal malaki, domin ba ku iya faɗa da mala'ika, wa mukhatabatu, ba ku iya magana da mala'ika, wa ru'yatu, ba ku iya ganin mala'ika, idza kana ala surati, inda yana a wannan sigar ta zaman sa mala'ika. Wa qala ta'ala qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Qul manzo Allah ka gaya musu, law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna, inda daman a duniya bisa ban ƙasa akwai mala'iku suna tafiya su mutu bai da cikin natsuwa, ana ganin su ana gaisa, a Allah ya taimaki Jibrilu, amma Mika'ilu sanu da zuwa. To inda ana wannan, lanazzalna alaihim minas samai malaka rasula, da mun aiko musu mala'ika daga sama don su saba da ganin shi. To ba su saba da ganin shi ba, to sai haka ba zai aiko shi ba. Kai Ubangiji mai haƙuri, duk fa yana so ya lallashe su ne su fahimci annabi gaskiya ne. Ai la yumkinu fi sunnatillahi, abin da Allah ke nufi a nan, a tsarin Allah ba zai yi irsalul malaki, aiko mala'ika ba, illa liman huwa min jinsi, sai ga wanda irinsa ne, aw man khassahu Allah ta'ala, ko wanda Allah ya keɓe shi, wastafahu, ya zaɓe shi, wa qawwahu, ya bashi ƙwari ala muqawamatihi, akan wato yadda zai fuskance shi, kal anbiya wa rusul, kamar annabawa da manzanni. Wal anbiya war rusulu, annabawa da manzanni alaihimus salamu, wasa'itu bayna Allah ta'ala wa bayna khalqi, su ne tsani tsakanin mutane da Allah, su ne 'yan tsakani tsakanin Allah da bayi, mana suke karɓo saƙo su kawo muna. Yuballighunahum awamirahu wa nawahiyahu, suke isar da umarnin Allah da hannun Allah. Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce bar kaza. Wa wa'adahu wa wa'idahu, alƙawarin Allah da ke ce Allah, in kun yi kaza ga kaza, in kun yi kaza kuma za ku gane, za ku kada kanku. Duk daga annaba ke samu wannan. Wa yu'arrifunahum bima lam ya'lamuhu, su sanar da su abin da ba su sani ba, min amrihi wa khalqihi, su sanar da su al'amarinsa, su sanar da su halittarsa, wa jalalihi wa sultanihi wa jabarutihi wa malakuti, su sanar da su girman Allah da sarautarsa da matsayinsa da mulkinsa. Duk ga annabawa ake sanin wannan. Fa zawahiruhum wa ajsaduhum wa binyatuhum muttasifatun bi awsafil bashar. Zahirin annabawa, gangar jikin annabawa, tsarin ginin jikinsu, muttasifatun bi awsafil bashar, suna da sifofi irin na 'yan adam. Don haka kunnen sana yake inda kunnen 'yan adam yake, idon su yake inda 'yan adam yake, magana yake yadda 'yan adam ke yi, tafiya yake yadda 'yan adam ke yi. Sai dai shi yana da ladubba. Tari'un alaiha ma tara alal bashar, duk abin da ke iya kama jikin ɗan adam yana ya kama jikin annabawa, min al'aradi, na matsaloli, ka tashi kaɗai ka jikin ka ƙaiƙaye kai, wal asqami, rashin lafiyoyi, ka tashi kunnin kana ciwo, wal mauti, wata rana ka mutu, su ma haka suke mutuwa, wal fana'i, da ƙare zan adiba gaba ɗaya babu ka ƙare, wal util insaniyyati, da duk sauran sifofin yan adam, wa arwahihim, da ruhinsu. To wannan zahirin annaba kenan. Wa bawatinuhum, abin da ɓoye cikin su, muttasifatun bi a'la min awsafil bashar, sun sifaitu da mafi ɗaukaka akan sifofin yan adam. Muta'alliqatun bil mala'il a'la, su suna da alaƙa ne da wato taron dangin sama na mala'iku. Mutashabbihatun bi sifatil mala'ika, sifofin mala'ika suke sifaituwa da su. Salimatun min at-taghayyur wal afat, wanda suka kuɓuta daga canji da ayuba, ba su da aibi tare da su. La yalhaquha ghaliban ajzul bashariyya, irin kasa ɗan adam da ke cin masu, wanda ke samu faɗa ga sabo wani lokaci, su ba ta kama su.
Wala dhaful insani, haka raunin ɗan adam, ƙirƙirin lokaci kana jin kiran asuba abin ya rinjaye ka, ka kasa tashi, su ba su da wannan. Iz law kanat bawatinuhum khalisatan lil bashariyyati ka zawahirihim, shi inda baɗinin su da zahirin su duk irin yan adam ne, lama ataqul akhdha anil mala'ikati, da ba su ya karɓa daga mala'iku. Shi ma kuma haka ga manzo Allah sadda ake masa wahayi, sadda mala'ika ke saukan masa wahayi, wani irin nauyi jikinsa ke, ana tsananin sai amma gumi ke sauka daga goshinsa. Shi yasa Allah ta'ala ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, magana ce mai nauyi za mu sauka. Wa ru'yatuhum lahum wa mukhatabatuhum iyyahum, da ba za su iya ganin su ba, da ba za su iya hulɗa da su ba, su yi magana da su. Wa mukhalatatuhum kama la yutiqu ghayru min al-bashar, ai da annaba ba su iya magana da mala'iku ba kamar yadda sauran mutane ba za su iya ba, ba don Allah ya sa wani sanadari na ƙwari a cikin su ba. Walau kanat ajsamuhum wa zawahiruhum muttasimatan bi nu'util mala'ika, to da kaddara kuma zahiran da baɗinan annabawa kamar mala'iku suke, wa bi khilafi sifatil bashar, zama su yi kama da mutane ba, lama ataqa al bashar wa mun ursilu ilayhi, da mutane da waɗanda aka aike su zuwa gare su da ba su iya mukhalata hulɗa da su ba, kama taqaddama min qawli Allah ta'ala, kamar da muka gani ƙarancin maganar Allah. Faju'ilu min jihati al-ajsami wa dhawahiri ma al-bashar, ta fuskar jikinsu da zahirinsu sai aka sa su tare da mutane. Min jihati al-arwahi wal bawatin ma al-mala'ika, da ruhinsu da baɗininsu yanzu suna tare da mala'ika. Haka annabi yana iya kwana yana sallah kuma bai gaji ba, yana iya kwana uku huɗu jere yana haɗa azumi, babu saur babu buɗin baki, kuma bai samu damuwa ba, saboda akwai wani nau'i na mala'ikanci a cikin baɗininsa ba cikin zahirinsa ba. Kama kala alayhi salam, law kuntu muttakhidan min ummati khalilan lattakhadhtu Aba Bakr khalila. Wannan hadisi na cikin Sahih Muslim, shi ne hadisi na 2383. Manzo Allah ya ce da a cikin al'umma ta zan riƙi badaɗai da Abubakar zan ɗauka. Da mun zala bai da kama Abubakar tun ƙuruciya. Shi yasa shi ne mutum a wajen gidansa da farko da ya gaskata shi. Wannan ba ƙaramin manƙaba ba ce. Kuma duk jigajigan musulunci da farko Abubakar ya kawo su, shi ya farauta su, shi ya ka gida ya ce to wane ka da san tare da Muhammadu, eh don akwai matsala haka sannan ya kowa saninta, kuma wallahi Muhammadu bai taɓa ƙarya ba, ka sani, ya haɗa mu da Allah ya koshi. Da haka ni ina ganin ka ruwa ma kanka asiri ka to a fara harkar da kai. Haka ya kawo Usman, haka ya kawo Talha, haka ya kawo Abdurrahman ibn jigajigan asharatul basharin bil janna, rabin su duk Abubakar ya kawo su. Wa kama qal, sai ce walakin ukhuwatul islam, shi dai tsakanin da Abubakar yan wantakan musulunci ce, lakin sahibukum khalilur Rahman. Yace nakum sahibukum wa kenan sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba da ɗayan ubangiji mai rahama, don haka ba zai riƙe wani ba da ɗaya ma Allah shirka ba. Wa kama qala tanamu aynaya wala yanamu qalbi, manzo Allah ya ce ni ido na na bacci amma zuciya ta ba ta bacci. Saboda haka manzo Allah da ya bacci duk yana iya sallarsa. Kai duka ke baccin. An yi wani babban malami wanda ake jaya da shi akan alwala na cewa bacci bai warware alwala. Ta bacci menene? Ai bai warware alwala. To ran yana zaune kusa da wani sai ya tabbaci har ya fada bisa jikinsa, ya ta da shi bai tashi ba, can sai ya saki iska far, ya ce tashi ka je ka ce da aka yi mai, ya ce ai bacci bai warware alwala. To ai kai rihi, ya ce sai dai kai kai shi ba sai canza fata, ya ce bacci mai nauyi na warware alwala, saboda ya ga zahiri, ya ga zahiri. Da shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tanamu aynaya wala yanamu qalbi. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ne ba, inni azallu yut'imuni rabbi wa yasqini, ni fa zama nake ubangiji na cishe ne na shashe ni, ba ci irin wannan na tuwo ba, ba sha irin wannan na nono ba, a'a wato na ruhi wanda ke hana ni jin kishirwa ko yunwa. Amma hakan fa yana jin kishirwa, hakan yana jin yunwa, amma yana da wani ƙwarin da zai iya jurewa abin da baka iya jurewa. Kamar yadda a cikin dabbobi misali raƙumi na jure ma sauran ga kishirwa, haka ko a cikin mutane wani sai wani bai sha ruwa ba, in ba don likitoci sun ce wuyin ka rashin shan ruwa illa ne ba, da bai buƙatar shi. Wani kuma duk minti 20 30 sai ya sha ruwa.
Fa bawatinuhum munazzahatun anil afat, baɗinin annabawa an tsarkake shi daga ayuba. Wa taharatun minan naqais wal i'tilalat, an tsarkake su daga duk wani naƙasi da illoli. Wa hadhihi jumlatun liman yaktafi bi madmuniha kullu dhi himma. Yace to yanzu wannan fa duk maganar da ya shimfiɗa ce yake fa ga wannan bab. Wa hadhihi jumlatun, ga fasaloli nan zan kawo, lan yaktafi bi madmuniha kullu dhi himma, duk wanda an muhimma cikin ɗaliban ilimi bai tsaya ga wanga da zan kawo, zai ƙara gaba bai da su littafai. Wallahi muku kila ko nan an ka tsaya ma sai mu ga ai ma ishe mu go. To yanzu ga sunan ta, amma ya ce kar ku tsaya gare su, ku bi mu dawwala tu mai littafai. To mu nashin ma sai da aka ikhtisar sannan muka ɗauko. Kai, Allah dai ya shirye mu. Kun san an yi haka da Ibn Jarir, Al-Hafiz Abu Ja'far Ibn Jarir At-Tabari, Muhammad Ibn Jarir, wanda ya rasu a shekara ta 310. Ya ce ma ɗalibansa, ina son ku shirya, ku biɗi takardu, ku wasa alƙalumma, za mu rubuta tarihi. Suka ce kamar wani iri, gafarta malam? Ya ce min ladun Adama alaihi salam ila yawmina hadha, tun daga halitta Adamu zuwa. Suka ce a hadha ma tafna duna wal a'mar, wannan kaido sai mu mutu ba gama ba. Ce kashi, subhanallah, qallatil himam, babu himma. Suka ce fi nahwi kamar raqatin yakun, kamar takarda nawa? Sai kamar takarda 100,000. Ai sai mu mutu ba kammala ba. To sai musu ushuri kamar takarda 10,000. Aka kare, sai ce to yanzu ya kamata ku sake wasa alƙaluma, za mu rubuta tafsirin Alƙur'ani. Suka ce kamar takarda nawa? Ya ce takarda 100,000 mana. Ce subhanallah, ai duk sai a mutu ba kare ba. Ya ce ba ku da himma, raggaye. To ku zo a sassauta. Sai musu takarda 10,000. Yanzu ga takarda, shafi takarda nawa na gaban kana, amma har yanzu mun kasa gamawa. Eh, wani littafi fa a gincir Ibn Taymiyyah ya rubuta shi a matsayin wasiƙa, ya ce a kai ma mutanen Tadmur, amma sai a sa shi makarantar a ɗalibai su shekara suna karatu, su jarraba su faɗi. Wasu tsiya tsakanin ko la'asar, azhar da la'asar, ko magriba da sha'i, tsakanin salloli biyu su zo sun gaisa, ayi sallah, suka ce mun zo ga sai to ya ce a shirya musu abinci da liyafa. To shine shiga ɗan rubuto, to ga guzuri ku tai da shi. Amma sai mu shekara masallaci muna karatu ne, a ƙare kai tambayoyi ba gane ba. Bambancin ilimi, bambancin albarkarsa. Allah ka samu ilimin mu albarka, Allah ka samu arzikin mu albarka, Allah ka samu rayuwar mu albarka, Allah ka samu ƙasar mu albarka. Komai na Allah kai masa albarka. An ce wani malami ya albarka, ya ce tunkiya ɗaya nawa ta an ka ce ɗaya ko biyu. Ya ce karewa kariyawa, ka ce da yawa, tana 10 sha. Ce to wani yawa, tumaki ko karnuka? Ka suna haihuwa da yawa, baka ko ganin su, babu albarka. So shi yasa Bahaushe ke ce albarka abu tafi yawansa. Da daɗewa na yi wata huɗu ba a nan, na kuma ita a Ghana akan albarka abu, albarka da yadda ake samunta. An daɗe sosai, ya fi shekara 10, don haka ya kamata a maimaita wani abu mai kama da wannan, ko kuma ku binciko ta Malam Habib a sake watsawa, albarka da yadda ake samunta. Inda zan sake bin ta, kila za a iya sabunta ta. Eh, wane ne? Malam Idris bai huɗu ba kai ko? Eh, ai sabuwa full. Lallai kan karni muke ciki wanda ga mu da kuɗi, amma dai Allah ya sawaka, Allah ya sawaka, abin sun ci basu da albarka. Amma dai Baba Buhari ya hehe su kafin ya aza mana wanda zai ci gaba daga inda ya dora. Ya ce balil aksaru ya hataju ila bastin wa tafsil. Ya ce da yawan abubuwan da zan kawo a nan suna buƙata a shimfiɗa su, a faɗaɗa su. Alama na bihi ba'da hadha fil babaini bi aunillah, kamar yadda za ku gani a nan gaba a babuka biyu da taimakon Allah. Huwa hasbi wa ni'mal wakil, Allah shi ne maishina kuma gare shi na dogara. Muna son lokaci mu cika, Malam Habib, ko muna da minti 10. Albabul awwalu فيما يختص بالأمور الدينية والكلام في عصمة نبينا عليه الصلاة والسلام Wasa'ir al-anbiya salawatullahi alaihim. Babi na farko فيما يختص بالأمور الدينية، الأمور da suka shafi addini. Wal kalam fi ismati nabiyina alayhi salatu wasalam, da magana tsayayya akan menene ma'ana annabi ma'sumi ne. Wasa'ir al-anbiya'i, haka sauran annaba, me ma'anan cewa ma'sumai? Duk kowa yadda ma'sumai ne ko? Duk al'ummomi na musulmi da ƙungiyar kowa yadda annabawa masumai ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masumi ne. To me ma'anan wannan? Salawatullahi alaihi. Yace ilam anna at-tawari'a, gode ma Allah, yarhamukallah. Na ji labarin wani malami da in kai atisha kai shi zai ce yarhamukallahu ba da an taqula alhamdulillah. Yace ilam anna at-tawari'a min at-taghayyurat wal afat, ka sani abubuwan da ke cimma dan adam na canji ko aibi ala ahadil bashar, akan ɗaiɗaikun mutane, la yakhlu an tatra ala jismihi, ko dai ka ga wannan abin ya kama jikinsa, aw ala hawasihi, ko ya kama hawas. Wannan kalma ba da ji akwai ta da Hausa. Hawas su ne ka ji abu, ka ga abu, ka shaƙi abu, ka ɗanɗani abu. Me ake ce mishi to? Kuna da kalma ta Hausa da ta daidai da shi? A koma zaure. Mu mun daɗe rabinmu da zaure, shi yasa muka manci abubuwa da yawa. Kuma muna jin uwaye mu suna fassara wannan abubuwa. To kaga mutum aibi zai kama sai ya zama kurma, ko ya zama makaho, ko ya zama bebe, ko kuma a sance mishi ɗanɗano. Zaka da gishiri da suga duk ɗaya suke gare shi, kamar ruwa suke gare shi. Ko a jaye mishi ƙamshi, jin abu. Alhaji Malam yana da abokin da haka nan, bai jin ƙanshi, bai jin wari, amma yakan sai turare ya fesa saboda ku. Shi bai ji kwata-kwata. Ya gaya mana sadda ya gardama da ‘yar uwar shi, sai da ta kai shi bayi, ta daye kan shi ya yi kamar minti 5, sannan ta yadda lalle bai jin wari. Kuma yana ne na raye shi lahiya lau, amma dai wannan aibi ne babba, babu hassa guda. Gaskiya ko turaren gada nika jin kashi ga jikina wanda aka haramta ba shi, sai in ga an kware shi. Ku da nesa ba ku ji ne ko? Ni na jin abina. Ko ba ku ji ba, ni na jin abina. Sai da na feshe shi tsaf sannan na fito. Don ni ba kazami ne ba. Ya ce an tatra ala jismihi aw hawasi bi ghairi qasdin wa ikhtiyar. Ko dai bagatatan wato aibi ya kama jikinsa ko hassa ta jikinsa ba don ba da zaɓin su, kal amrad wal asqam, kamar rashin lahiyoyi da cututtuka. Aw tatra bi qasdin wa ikhtiyar, ko kuma ta samu da gangan. Wa kullu fil haqiqati amalun wa fi'lun. Yace duk wannan kuma aiki ne da amalun ne, aiki ne. Kaji wata kuma amalun wa fi'lun, bambanta min su, aiki na da aiki. Taufa. Walakin jara rasmul mashayikh bi tafsili ila thalathati anwa. Yace amma dai malamai sun kasa wannan gida uku: aqdun bil qalbi wa qawlun bil lisani wa amalun bil jawarih. Ko dai abu ka kudurta shi ga zuci, ko ka faɗe shi da harshe, ko ka aikata shi da gaba ta jikinka. Wa jami'ul bashari tatra'u alaihim al afatu wat taghayyurat bil ikhtiyar. Duk mutane takan ɗaro su game da canji ko aibi da zaɓinsu, wa bi ghairi al ikhtiyar, ko ba da zaɓinsu ba, fi hadhihi wujuhi kulliha. Wani abu kai ka kudurta shi da kanka amma ba daidai yake ba, wani abu kuma Allah ka kaɗo maka shi, wani abu kai ka furta shi da kanka, wani abu tuntube harshen kake yi, wani abu da ganga kake aikata shi, wani abu tilasta ka kai, ko kuma haka dai ta kama ganin kanka kai cikinsa. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam in kana min al-bashar, ya ce to shi annabi duk da yake mutum ne, yana cikin mutane, wa yajuzu ala jibillati ma yajuzu ala jibillati al-bashar, duk abin daga ɗabi'a in adam yake halatta ya halatta shi ma gare shi. Faqad qamatil barahinul qati'a, Hujjoji yankakku sun tsayu. Wa tammat kalimatul ijma'i ala khurujihi anhu, kuma kalmar ijma'in malamai ta haɗu akan fitarsa daga mutane, wa tanzihi an kasir min al-afat, da tsarkake shi daga wasu aibace, wannan bai yiwa ya zama ga annabi. Allah ta takawa alal ikhtiyar, wanda ke faruwa akan zabi, wa ala ghairi al-ikhtiyar, wanda ke faruwa ba bisa zabi ba, kama su bai nubayinu insha Allah fi ma natibi min at-tafasil, kamar ne yanzu nan za mu yi muku bayanin sa. Don mun kagara mu ji menene yake nufi, ko don wannan magana dunkulallin magana ce. Na zan magana a kilo a Aliyu kullun kulufit abu dunkule kalau na kale ƙalubale. Yace faslun fi hukmi aqdi qalbin nabi sallallahu alaihi wasallam min waqti nubuwwatihi. I'lam manahana Allah wa iyyaka tawfiqahu أن ما تعلق منه بطريق التوحيد والعلم بالله وصفاته والإيمان به وبما أوحي إليه فعلى غاية المعرفة ووضوح العلم واليقين والانتفاع عن الجهل بشيء من ذلك أو الشك أو الريب فيه. Wannan fasali zai magana game da wato hukuncin kulluwar abu cikin zuciyar annabi daga sadda ya zama annabi. Ka aje abu cikin ranka ko ka sa abu cikin ranka ko ka ɗauki abu cikin ranka. Ya ce eh lamma nahana Allah wa iyyaka tawfiqahu, ka sani muna roƙo Allah da mu da kai duk ya ba mu tawfiqi. Annama ta'allaqa minhu bi tariqi tauhidi, abin da ake kudurta ga zuci wanda ke da alaka da tauhidi, wal ilmi billahi da sanin Allah, wa sifati da sifofinsa, wal imani bi da yarda da Allah, wa bima uhiya ilayhi da abin da aka aiko masa. Fa ala ghayatil ma'rifati, annabi yana bisa iyakar tsantsar sani, wa wuduhil ilmi wal yaqini, annabi na da cikakken ilimi da tabbaci, wal intifai anil jahli bi shay'in min dhalik. Ba zai yi a ce wai annabi bai san Allah ba, bai san kaza ne ba, bai san baiwa. Aw shakki ko zai yana shakka, aw raibi ko yana kokonto fiya cikin sa. Wal ismatu min kulli ma yudaddu al ma'rifata bidhalika wal yaqin, kuma Allah ya kare shi daga duk abin da a kishiyar wannan. Hadha ma waqa ijma al muslimina alayhi, ya ce wannan shine abin da duk musulmi suka haɗu a kansa. Da haka baka ce to ya annabi shi ma kafin za annabi shirka ya kai, ko bayan annabtan ma dai ya taɓa yi ma Lata da Uzza sujuda, su ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wala yasihu bil barahin al wadihati an yakuna fi uqul al anbiya siwahu, kuma bai yiwa a ce a kona ba tauhidi ba cikin kuduri da ke cikin ƙirjin annabawa. To mala ya nuna mana lokaci, zaka nan za mu dakata, duk da karatun yanzu ne muka ɗauko shi. Allah ya sa mana cikin masu rai, a wani sati sai mu fara daga wannan fasalin da farkon don ya haɗu da sauran fasul nashi mu a samu ƙarin bayani. Allah kai mana muwafaka. Subhanaka Allahumma bihamdik. Na'am.
Ga wata na gani albarka a cikin al'amura, ban sani ba ko ita ce.
Ni na ita a wani lokaci?
19 ga watan 7, 2013.
2013. Albarka da
Albarka a cikin al'amura.
Da al'amuranta. Kai ka sa mata haka, ita ce, amma ba ni ne ba haka na sa mata. Ni a wuri na albarka da abin da abubuwan da ke kawo ta, haka na sa mata, haka take rubuci gare ni sadda na yi ta. Kuma bayan na yi ta ne na je Ghana a birnin ba kuma su ba, babban birnin da Accra na yi ta. Na yi lekcoci da dama, ba sai ta ne a Nima ko ina dai, eh? A wani masallaci sabo a tsakiyar kasuwa. To ka sauke mana wannan hudubar sai mu saurare ta. Allah kai mana muwafaqa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.